بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna ranar Laraba, 15 ga watan Rabi'ul Akhir, hijira na da shekara 1444, wanda ya daidai da 9 ga watan Nuwambar, miladiya shekara ta 2022. Hadisin mu na yau: عن أبي ذر الغفاري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أحب الكلام إلى الله تعالى ما اصطفاه الله لملائكته، سبحان ربي وبحمده، سبحان ربي وبحمده، سبحان ربي وبحمده. رواه الحاكم وصححه الألباني. Hadisin mu na yau an karɓo shi daga babban sahabi Abu Dhar al-Ghifari, sunan shi Jundub bin Junada, yarda Allah ya tabbata a gare shi da shi da sauran sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gabaki ɗaya. Wannan babban sahabi Abu Dharr al-Ghifari shine rawaito, ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce: ahabbul kalami ila Allah ta'ala mastafahu Allah li malaikatihi, subhana rabbi wa bihamdihi, subhana rabbi wa bihamdihi, subhana rabbi wa bihamdihi. Ainihin daga cikin zantuka, zancen da Allah subhanahu wa ta'ala ya fi so, suna ainihin kalmomin da Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓan ma ainihin mala'ikun shi, su ne subhana rabbi wa bihamdihi, subhana rabbi wa bihamdihi, subhana rabbi wa bihamdihi. Ma'anar hadisin kenan taƙaice, Allah subhanahu wa ta'ala ya fahimtar da mu. Kenan wa wannan hadisi ya nuna mana ainihin irin falala da irin daraja da ke ga ainihin wannan zikiri subhana rabbi wa bihamdihi, cewa ainihin tsarki da yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Subhana rabbi wa bihamdihi ita ce ainihin kalmar da Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓa ma ainihin mala'ikun shi. Ko da wani lokaci suna cikin ainihin yabon Allah subhanahu wa ta'ala, suna cikin ainihin tsakakar da Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar ainihin yi mishi wannan yabo, wannan dare da rana ba su yankewa daga ainihin wannan zikiri. Hakanan kuma ya zo a cikin wani hadisi da ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ainihin daga cikin kalmomi da Allah subhanahu wa ta'ala ya fi so, kalmomi ne ainihin guda huɗu, baya cutar da kai da kowane kafara daga cikin su, su ne subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Wannan kenan. Allah subhanahu wa ta'ala ya fahimtar da mu, Allah ya samu daga cikin bayin shi nagari wanda suke sauraron magana tare da aiki da mafi kyau daga ciki. Inda muka yi daidai, Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa daga gare mu. Inda muka yi kuskure, Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana. Margaya daga cikin musulmai, Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe musu, Allah ya ji kansu, Allah ya sa sun huta. Mu da muka yi saura, Allah subhanahu wa ta'ala ya raya mu rayuwa ta musulunci, Allah ya ɗauke mu muna masu imani, kada Allah ya ɗauke mu da haƙƙin wani akan wuyayuwanmu. Allah ya sa mutuwa ta zama hutu a gare mu. Musulmi da ke cikin damuwoyi kala-kala, da ke cikin bashi da matsi da talauci da ɓacin rai da cuta, Allah subhanahu wa ta'ala ya yaye. Allah ya tabbatar da mu akan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya mana tsari da kariya game da bid'a da sakin hanya. Allah subhanahu wa ta'ala nake roƙo ya biya mana dukkanin buƙatunmu duniya da lahira a cikin sauƙi. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa yau. عن مالك بن نضلة الجشمي رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا آتاك الله مالا فليرى أثر نعمة الله عليك وكرامته. رواه النسائي وصححه الألباني. Hadisin mu ne an karɓo shi daga babban sahabi Malik bin Nadla al-Jushami, yarda Allah ya tabbata a gare shi da shi da sauran sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gabaki ɗaya. Wannan babban sahabi Malik bin Nadla al-Jushami shine rawaito, ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce: idza ataka Allahu malan falyura atharu ni'matillahi alayka wa karamatihi. Idan Allah subhanahu wa ta'ala ya baka dukiya, to lallai a ga ainihin alamun ni'ima Allah subhanahu wa ta'ala da karamar shi a gare ka. Ma'anar hadisin kenan taƙaice, Allah subhanahu wa ta'ala ya fahimtar da mu. Kenan uwa, cikin wannan hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana ba mu umarni cewa yanda Allah subhanahu wa ta'ala ya arzuta mu da ainihin dukiya, To lallai wannan ni'imar da Allah subhanahu wa ta'ala ya mana da wannan karamar ainihin a ga alamun su ainihin a tattare da mu ta hanyar ainihin mu ci abinci mai kyau, mu sa tufafi mai kyau, hakanan kuma iyalinmu ainihin mu yulwata musu daga cikin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bamu. Wannan duka ba tare da ainihin ɓanna ba, ba tare da ainihin almubazzaranci ba, ba tare da ainihin alfahari da jiji da kai ba, bal muna yin wannan ne don nuna ainihin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Hakanan kuma ainihin danginka da sauran miskinai ka zanki ainihin tuna da su ainihin a cikin dukiyar da Allah subhanahu wa ta'ala ya baka. Wannan kenan. Allah subhanahu wa ta'ala ya fahimtar da mu. Allah subhanahu wa ta'ala nake roƙo ya sa mana albarka a cikin dukiyoyinmu. Allah ya sa mana albarka a cikin sana'o'inmu. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mana albarka a cikin iyalanmu. Allah ya sa mana albarka a cikin gidajenmu. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu kasance masu albarka a koda wani lokaci, a koda wani zamani. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana albarka. Allah ya samu daga cikin masu sauraron magana tare da aiki da mafi kyau daga ciki. Inda muka yi daidai, Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa daga gare mu. Inda muka yi kuskure, Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana. Margaya daga cikin musulmai, Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe musu, Allah ya ji kansu, Allah ya sa sun huta. Mu da muka yi saura, Allah subhanahu wa ta'ala ya raya mu rayuwa ta musulunci,